Akwai alama daga cikin sihiri, yan uwa, kaga aljani ya shiga jikin namiji ko mace yana firgita shi. Wani kaga a razana yake, wata ta dinka jefar da zane, wata ma waje take fitowa tana ihu, wata kuma surutai suke sata, wani dalalar da yau suke sata, wata kuma gaba ɗaya suna sata a tsorace take ƙara faɗowa wani abu. Kai wallahi wata ringin waya in ta ji ya ce gararan za ta ji gaban ta ya yanke ya faɗi. Wata fa in ta firgita malam sai an riko ta. Yan uwa, wasu aljanun kuma ɗaukan mace suke su kai ta ƙungurmin daji, bayan kwanaki su dawo da ita gida. Yan uwa, ba ku taɓa jin wanda ya maganin wata yarinya a nan cikin garin Kano a Tal'udu ba? Mu muka yi wannan maganin, domin ana ɗaukan ta a kai ta jejin Falgore, sai bayan kwana 3 a dawo da ita. Yan uwa, Allah ya bamu taimako mun magance wannan matsala ba dan mun iya ba. Yan uwa, daga cikin aljanu ba akwai aljanun da su kuma babban burinsu su dinka sa wa mutum mugun zafin rai, ɓacin rai, fushi. Yanzu nan za a faɗa ma abu ka ji ka tsani kowa, yanzu nan za a gaya ma magana ta gyara ka ji ka tsani wanda yake gaya maka. Kai babban burinka kowa ma ba daidai yake ba, kuma fa kai ne ba daidan ba, domin shi mahaukaci bai san ba shi da hankali ba, su mutane su suke ganin ba shi da hankali. Shi fa a lokacin da mahaukaci yake hauka ko jinni ya ga jikin mutum, shi yana ganin cewa kwata-kwata daidai yake, cika shi ya ci mushe, amma kuma mutane su suna ganin ai ba daidai yake ba. Yan uwa, ku same mu a 070 30 94 5511. Na gode muku.